النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma Allah maɗaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Alwajiz fi fiqh sunnati wal kitabil aziz, wanda Dr. Abdul Azim Badawi ya wallafa, wanda muke karantawa a wannan masallaci namu na Masjidit Tauhid a nan garin Mai Aduwa cikin jihar Katsina. Idan ban manta ba, yau za mu tashi a shafi na 439 ga masu irin bugona, wato assalamu, bai ussalam. Ana cewa bai ussalamu ko kuma bai ussalafu, duk abu ɗaya ne. Ta'arifuhu, abinda ake assalamu bi fatahataini, assalam da yiwa da fataha biyu da farko, salamu ba salmu ba ko salim. As-salafu shi ake kira bashi, waznan wa ma'anan, wazaninsu ɗaya, salamu, salafu, sannan kuma ma'anan, ma'anarsu ɗaya. Wa haƙiƙatuhu shar'an, haƙiƙarsa a shari'a, bai'u shay'in mawsuf fi dhimma, a sayar da wani abu da aka siffanta yana kanka, bi thamanin mu'ajjal, amma za ka ba da kuɗi da gaggawa nan take. Asalin shi bai usalam rukusa ce daga cikin rukusosin da musulunci ya yi wa musulmi, wato sauƙi ne, tunda dukkan shari'a ita an gina ta akan sauƙi. Domin shi bai usalam in ka bi ƙa'idar dokokin da ƙa'idojin ciniki za ka ga bai halatta ba, saboda yanzu ne zan yi cinikin, to amma kuma kuɗin sai nan gaba za a bayar. Kaga wannan akwai garar a ciki. To amma saboda taimakawa noma da masu gona da masu noma, to sai musulunci ya ɗaga ƙafa, saboda yana so ya ƙarfafi, ya shajja'a aikin noma da sana'an noma da ba noma muhimmanci. Shine sai halatta bai ussalam. Bai ussalam ya halatta shi. Menene ake nufi da bai ussalam? Ina da gona ba ni da kuɗi, to ya halatta in je wajen wani in ce ba ni 200,000, yayin da na shuka abin da na shuka, in na girbe a watan kaza ake girbi, zan baka buhu kaza. Ya ce to na yarda, ya ce ga kuɗin. To kaga wannan wani abu ne da aka sayar da babu shi, asalan na sayar da abin da ko shuka shi ma ba a yi ba. To kaga wannan a shari'a garar ne, amma saboda mahimmancin noma sai musulunci ya halatta musulmi su yi haka. Kamar yanzu yadda noman ranin nan ya zo, yanzu ina da gona, zan iya zuwa in anshi 300,000 ko 1,200,000, zan samu eka ɗaya ta tattasai da zan shuka, ko tumatiri ko albasa ko attarugu. Ni ina da ekar amma ban da kuɗi, sai wani ya bani 1,200,000. A zuwan nan da wata 3 ko wata 4, lokacin da ake gani ya kai, zan baka buhu solo na tattasai 20 ko 30. To sai muka ce na yi, ya ɗauko kuɗi ya bani ya tafiyarsa. To sharaɗin kawai da aka sharɗanta a nan sharaɗi ne a san nawa aka bayar, a san me za a karɓa. Shi kenan sharaɗin da aka yi. Na ba da 1,200,000. To kaga wannan abin da na karɓa ma'alumi. Me zan karɓa? Za a bani solo na tattasai buhu 20. Kaga wannan shi ma ma'alum, an sani ba wata rigima. Sannan yaushe zan ansa? Januwari ƙarshen shi, saboda lokacin ake girbin tattasai. Shikenan, is okay. In aka bi ƙa'ida uku nan, shikenan ya halatta.
Amma bai halatta ba kenan ashe in ce in anshi 1,200,000, in ce kuma zan baka miliyan ɗaya da cash 1,500,000. To wannan na aikata, na cire riba, bai halatta ba. Ko kuma sai lokacin ya zo a ga buhu nawa yake sannan a san me za a bani, to shi ma nan bai halatta ba. Wato yanzu na baka 1,200,000, sai na ce to sai Januwari in an yi girbi sai ka bani, sai mu ga nawa yake buhun. In 20,000 yake a kasuwa, to ni zan saya a 17,000 bakwai, sai a ƙirga sai ka bani, sai ka ce ka yarda. To wannan shi ma haramun ne. Amma in na ce buhu 20, a ruwa na matsala, sawa'un buhu 20 ɗin ya yi raga-raga ni da na ba da 1,200,000, 600,000 yake a lokacin, kawai haka zan anshi buhu 20, ba ruwanka. Sawa'un buhu 20 ɗin da na ba da 1,200,000, yanzu bayan an girbi ya tashi ya koma miliyan 3, to ba duk bakin cikin ka sai ka bani 20, sai ka bani buhu 20, ni ne matsala ta ce kuma. Wato ƙasa yayo sama yayo, ba ruwanka, mu dai abin da zan ansa sananne ne. To in aka yi haka cinikin ya halatta. Kuma wannan yake nuna mana kenan wajibcin yin noma da mahimmancinsa ga wanda yake da gona, da mahimmancin masu kuɗi su taimakawa masu gona ba su da kuɗi su yi noma domin a samu abinci, domin a samu aikin yi, domin a rage tsananin talauci a cikin al'umma. Mashru'iyyatuhu, to shar'ancinsa. Qala ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin, ya ku wa'inda kuka yi imani, idan za ku amshi bashi ila ajalin musamma, zuwa wani lokaci sananne, faktubuhu, ku rubuta. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce: ashhadu anna salafal madmuna ila ajalin musamman qad ahallahu Allahu fi kitabihi wa azina fihi. Ibn Abbas ya ce ina shaidawa bashin da ake da lamani za a bayar, shine salaf, bi salaf yake magana, ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci da aka ambata, qad ahallahu Allahu fi kitabihi, Allah ya halatta shi a littafinsa, wa azina fihi, ya yi izini da shi. Thumma qara al-ayata sabiqa, sannan sai Ibn Abbas ya karanta: ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Wa anhu, an karɓo dai daga Ibn Abbas kala ya ce: qadiban nabi sallallahu alaihi wa sallam al-Madina, manzala sallallahu alaihi wa sallam yayi hijira ya shigo Madina. Wa hum yuslifuna bitamri, sun kasance suna amsar bashi na dabino. Mutum ya ba da kuɗi, ina da gonar dabino, bishiyoyin dabino, in je in ciyo kuɗi, a bani kuɗi, in dabino ya nuna zan ba da kwando kaza. Sanatai na au salasa, shekara 2 ma ko 3, in anshi kuɗi a wajen kaza, in ce da wannan shekara in na yi dabino na zan baka kwando 10, shekara ta biyu zan baka kwando 10, shekara ta uku zan ba da kwando 10. Duk suna yin haka a Madina. Wani kasuwanci ne normal, ɗabi'i wanda ake yi a Madina. Faƙala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: man aslafa fi shay'in, duk wanda zai karɓi bashin wani abu na bai'u salam, fa fi kailin ma'lumin, to ya zama kilo ne sananne, kilo kaza zan baka, wa wazinin ma'alumin, ko nauyi sananne, ila ajalin ma'alum, zuwa lokaci sananne. Dole a ambata ga abin da za a karɓa, ga abin da za a karɓa. Assalamu ila ma laysa indahu aslun. To wannan kaga muna magana, wani watakila wani ya fahimci cewa to ai wannan sai mai gona. To sai malam ya kawo mana wani maudu'i cewa yin bai usalamu ga wanda ma ba shi da gona, ba ya da shukar. Ni ba zan yi shuka ba, ba zan yi komai ba, amma yanzu in ce da Allah ba ni miliyan 1, in kaka ta zo zan baka buhun masara 10. To kaga wannan asalan ni ba noman zan yi ba, ni da noma. Malam ya ce la yushtaratu fi salami an yakuna al musallamu ilayhi malikan lil musallami fihi. Ba a shar'anta ba a bai'us salam ya kasance Wanda za a sallama kuɗi ya mallaki abin da zai sallama ɗin can gaba. Ba shar'anta ba. Ni ba za ka tambaye ni ba, to kana da gona ne? Shari'a ta hana, ta ce ba sai ka tambaye ni ba. Ni dai in na zo na ce ma ina son miliyan 1, idan ka bani miliyan 1, to insha Allahu da kaka a watan September ko October ko November, to zan baka buhu 10 na masara. Shikenan ka bani, is okay. An Muhammad bin Abi Mujalid, an karɓo daga Muhammad bin Abi Mujal ya ce ba'asani Abdullahi ibn Shaddad wa Abu Burdata ila Abdullahi ibn Abi Aufa radiyallahu anhu. Muhammad bin Abi Mujalid ya ce Abdurrahman bin Shaddad da Abu Buraida sun aika ni zuwa Abdullahi ibn Abi Aufa, Allah yadda da shi, sahabi, in tambaye shi. Kenan kamar yadda ruwayar Bukhari ta zo, musu suka yi a tsakaninsu, ya halatta ko bai halatta ba. Sai aka ce to je kaka tambayan mana, ga sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam yana waje kaza, je ka tambayan mana shi a ga wane ne mai gaskiya. Faƙala salhu, ka tambaye shi, hal kana ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce shin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yuslifuna fil hinta, suna yin bashi a cikin alkama, suna bashin alkama su ba da kuɗi nan gaba a ba su alkama, suna yi? Ƙala Abdullahi, sai Abdullahi ibn Abi Aufa kenan, sahabin da aka zo aka tambaya, ya ce kunna nuslifu nabita ahli shami, ya ce mun kasance muna amsar bashin nabita ahli shami, mutanen Sham. Nabit shine Larabawan da suka tashi da Rumawa, wani dai yare da ya shiga ya cakuɗa da wani yare har harshen shi ya rikice, ba sa iya larabci sosai, shi yasa ake ce musu nabit. Shi yasa a ruwayar Bukhari aka ce ambat, ana kiransa ambat. Wasu kuma suka ce a'a, nabit asalin kalmar nabit shine fitar da ruwa daga istikhrajil ma min al-ardi, fitar da ƙasa ruwa daga ƙasa shine annabti. To dan me su aka sa musu nabit? Saboda iya fitar da ruwa, duk inda in suka zagaya suka ce nan akwai ruwa a yi rijiya, za a yi noma. Saboda ƙwarewarsu da harkar noma har suka iya fitar da ruwa, duk inda suka ga alamar ruwa a ƙasa za su iya cewa nan da ruwa a fitar da shi. To shi yasa ake kira musu nabitu ahli shami. To muna kiransu fil hinta wa sha'iri, da hinta da sha'ir, wa zaiti da mai, fi kailin ma'lum, a kilo sananne, ila ajalin ma'lum, zuwa lokaci sananne. Qultu, sai na ce, ila man kana asluhu indahu, idza wanda asali yana da magonar kuke wannan cinikin da shi? Qala, sai ya ce ma kunna nas'aluhum an zalika, ya ce mu ba ma tambayar su haka kawai, halatta ya halatta in ka zo ba mu tambayar ka ta kwakwa, kawai sai mu baka, mu dai lokaci yayi ka ba mu sha'ir ko ka ba mu zait ko ka ba mu nabino. To da aka zo shi wannan Muhammad bin Abi Mujalid da ya zo ya faɗa Abdurrahman bin Shaddad da Abu Burdata ga abin da ya ce, sai suka ce thumma ba'asani, sannan sai suka ya aike ni ila Abdurrahman bin Abza, ya aike ni wajen ɗaya daga cikin sahabban, ya ce mu ba ma tambaya amma je ka tambayi Abdurrahman ibn Abza. Fasa'altuhu, sai na je na samu Abdurrahman bin Abza na tambaye, faƙala ya ce kana ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam sun kasance yuslifuna ala ahadin nabi, suna amsar bashin a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, walam nas'alhum alahum harthun amla, ba ma tambaye su kuna da gona ko ba ku. To kaga wannan dai hadisin ya zo ya tabbatar mana da cewa ashe ba ruwanka da yana da akwai ko bai ya. Kawai in ya zo zai ci bashi a yanzu, amma zai baka da amfanin gona buhu kaza, kawai ka'idan nawa ya karɓa, nawa zai bayar, kuma yaushe zai bayar, shikenan kawai. Wannan ita ce ka'idar da take abun nan. Kuma wannan yake nuna mana da yawa daga cikin abubuwa na shari'a ba a son yawan tambaya.
In dai aka ce abu ya halatta, to kawai kaka ce to sai mai kaza ko mai kaza, kawai sai ka tafi ya halatta. Domin tashdid, tsanantawa da tambaya da menene, to zai kawo akwai tsanani kenan a addini. Kaga su sahabbai ba su ce mishi iko a'a ba, ya tambaye shi haka suka ce mu ba mu kasance muna tambaya ba ga wanda yake da gona ko bai da gona, amma yanzu gashi tsirfa ta kasa ana tambaya. To da yawa akwai abubuwa da a musulunci normal ake ɗaukar shi kawai shikenan a wuce haka, ba a tsaya an tambayi ana yin kaza ana yin kaza, domin da ba a kazan bai halatta ba da a shari'a sai an faɗa, da sai an ce amma ban da kaza. Dan me yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fi kailil ma'lum wa waznil ma'lum ila ajalin ma'lum? To da a ce sharaɗi ne wannan, sai ya ce liman kana lahu harthun, ga wanda yake da gona, da manzo Allah sai ya faɗa, amma bai faɗa ba. To dan me zaka tambaya ka ce da wanda yake da gona ko bai da gona? Shari'a ta yi shiru, kuma yawanci abin da shari'a ta yi shiru, manzo Allah ya ce wa sakata an ashiya rahmatan lakum ghaira nisyanin fala tasalu anha. Yace shari'a ta yi shiru akan wasu abubuwa rahmatan lakum, domin rahama a gare ku, ghaira nisyan, ba mantuwa muka yi ba. To don haka kakku tambaya akan ta. Haka duk wani abu da kaga ya fito an ce hukuncin kaza ne, an yi umumi ko an yi wani abu, in dai an yi bayanin ba a faɗi wani sharaɗi ba, to kakka ce kai dole sai ka ƙaguwa mutane wannan sharaɗin da ƙarfin tsiya. To ƙaguwa mutane wannan sharaɗin shi zai bayu zuwa ka tsananta mutane. Mu yanzu ai duk dalilin da ake shiga cikin wannan tsananin ai yan tsirfa ne da iya yi, tsirfa ce da iya yi da tsanani. Ka ɗauki mutane kai ta tsananta musu al'amura, ka takura musu, kuma daga ƙarshe su zo su bar addinin gabaki ɗaya. Da haka akwai sauƙi a addini musamman akan furu'a, inda ba a sauƙi a addini akan tauhidi. Amma wani magana furu'a, hukuncin kaza ya halatta, kaza bai halatta ba, kaza ne kaza da kaza, to wannan babu. Amma abin da ne ba a sauƙi a ciki ake tsayawa a jajirce, a zama mutum ya zama a tsaye, shine tauhidi. Ba an compromise da tauhidi, domin shirka babban musiba ce, rusa al'amura take. Shi sa ba a compromise a tauhidi. Da abin da ya shafi tauhidi kawai tauhidi ne, kaza da kaza da kaza shine kaza. To abu na gaba alƙardu, bashi. Ta'rifu alqardu huwa almalu alladhi yu'tihi almuqrid, shine kuɗin da mai ba da bashi yake bayarwa lil muqtaridi, ga wanda ya nemi bashi, liyarudda mithlahu ilaihi, domin ya mayar da kwatankwacin abin da ya karɓa zuwa gare shi, inda ƙudratihi alaihi, in ya samu iko a kai. Wa huwa fi asalin luga alqat'u, kamar yadda muka faɗa baya, asalin qard shine alqat, kayan kan wani abu. Wa summiya almalu alladhi ya'khuzuhu almuqtaridu bil qardi, an ambaci kuɗin da mai neman bashi zai karɓa da suna ya yanko wani abu, li'anna almuqtarida, domin wanda zai ba da bashi, yuqti'uhu, yana yanko shi, qit'atan, wani yanki, min malihi, a cikin dukiyarsa. Shi yasa sai aka kira alqardu. Shi yasa zaka ji an ce alqardu, zaka ji an ce addainu, duk abin da ake nufi bashi. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, kaga sai Allah ya amfani da alqard. Iza tadayantum bidainin, sai annan yayi magana da addain. Ashe addain zai iya shine bashi, alqard kuma shine bashi. Fadluhu, to falalan ba da bashi, a zo ma wajenka a amshi ba, a ce ana neman bashi, ai kadai falala ne, arziki ne. Shi kansa kai da an zo wajenka aka zo karɓar bashi, Allah ya ma sutura kenan. Shi yasa har ake gani zaka kana da rarar kuɗin da zaka ba da bashi. Naka ba da bashi ai falala ne, saboda ai Allah ya huwace ma, shi yasa ma har aka zo wajenka. In ɓeran masallaci ne kai, wa zai zo ma ana ganin ka kawai, wa zai zo ma ya nemi bashi a wai wani? In an ce je wajen wancan ka amshi bashi, ya san hayakin walda ne kai, ba wanda zaka amfanar, ba ka iya ba da komai. Shi yasa daraja ce da falala da mutunci ma a zo wajenka Ko baka da ko sisi aka zo wajen ka karɓar bashi, to kakka yi faɗa da masifa, sai ka yi faɗa mai daɗi, magana mai daɗi. A yi haƙuri, yanzu akwai halin da muka shiga, insha Allahu in muka warware za a baka. Ka ce to ni nan ban da ko sisi, ka tona kanka asiri. Ya ce shi ma hakan take, shi ma ashe ba girin girin ba ce ba ta yi mai, ashe ba a so ka tona kanka asiri. Aka zo sai ka yi magana mai daɗi a rabu. Mutane Allah ya ma sutura ma, baka da ko sisi haka gani kana da wani abu. Domin da zarar ɗan adam ya gane baka da komai, to fa shi fa ba ruwan shi da wani, yanzu baka ba komai ba ne ba kai. Amma in yana kallon kana da ɗan wani abu da zai iya zuwa bashi, to ko baka da ko sisi rufin asirin ne da zai rinka mutunta ka. Shi yasa ba da bashi ma falala ne. An Abi Hurairata anna Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, an karɓo daga Abu Huraira, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce man naffasa an muslimin, duk wanda ya yaye wa wani musulmi, ya busa mushi wato confidence, ya ba shi ƙarfin gwiwa, ya fitar da shi daga cikin wani matsatsi, ya yaye mushi wani musiba, kurbatan min kurabid duniya, daga baƙin ciki daga cikin bankan cikin duniya, to naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama, Allah zai yaye mishi shi ma daga cikin baƙin cikin bankan cikin ranar tashin alƙiyama. A duniya bawa za ka yi wa kai, kuma a lahira Allah zai ma. Wa man yassara, duk wanda ya huwa cewa ya ba ala mu'sirin, ga wanda yake babu, ya yassare wa wanda yake ba ya da shi, ya ba wanda ba shi da shi, yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah, to shi ma Allah zai buɗa mishi a duniya da lahira. Inda aikinka ka ba wanda bai shi, to Allah zai yassare ma kai ma, sai ya hore ma. Wallahu, wanda Allah ya ce Allah fi aunil abdi, yana cikin taimakon bawa, ma damal abdu, matuƙar bawa ya dawwama fi auni akhihi, yana kan taimakon ɗan uwansa. To kaga wannan ya nuna ba da bashi ko taimako ne, yayi bakin ciki ne. Wa an ibn Mas'ud, an karɓo daga Abdullah dan Mas'ud, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qal, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min muslimin, babu wani musulmi, yuqridu musliman, da zai ba wani musulmi bashi qardan, bashi marrataini so biyu, illa kana ka sadaqatiha marra, face kamar ya bashi sadaka a karo ɗaya. Mutumin ya zo ya ce da Allah ba ni bashin 10,000, kalale ka bashi, sai kawo ma 10,000. Bayan nan kuma sai ƙara zuwa ya ce da Allah wane ba ni bashin 10,000, sai ka bashi, to zai kawo ma, to sai Allah ya sa ma a ladanka ka bashi sadakar 10,000. Gashi ya baka kuɗinka, amma Allah zai bashi ya baka 10,000. Wasu malamai suka ce in ma ya dawo ma ko bai dawo ma ba. In bai dawo ma ba, na zo wajenka na ce da Allah ba ni bashi, na baka 5,000, baka samu buɗin da zaka dawo min da shi ba, ka ƙara dawowa ka ce da Allah wane ina daɗin buƙata, na san da wancan kuɗin na 5,000, amma ƙaro min wasu 5,000, ka ƙara lalo 5,000 ka bashi, to sai Allah ya rubuta ma cewa ka bashi sadakar 5,000, alhali kuma in ya tashi zai dawo ma da 10,000 ka. Saboda menene? A shajja'a, a ƙarfafi mutane wajen ba da bashi, saboda ai taimako ne. Domin asalan shi a addinin musulunci an ce wanda ba larurar bashi ba ce ba, a musulmin kirki ba zai zo ya ci bashi ba. A hadisan da za mu karanta a gaba za ka gane ba mai cin bashi sai ya kai inda ba yanda zai yi. Haka musulman kirki ba sa cin bashi. Haka nan ba halin kakanika yi ba mutum ya ci bashi, to akwai question mark a kansa cewa shin ma ya san addini. Ba wani maganan larura za ta sa, laruran ma mummunan hali za ka shiga, to sai ka ce ka zo gidanka ba abinci, yara ƙanana, ko ba za ku manyan za ku iya yin haƙuri da ni da matata da manyan ‘ya'yana za su yi haƙuri su kwana da yunwa, amma akwai yara da za su yi kuka, in je in ciyo musu bashi nasu ba da mu ba.
In zo in kawo musu ɗan abu, in hanni da matana guda biyu da ‘'ya'yana yara guda 10, zan iya ciyo 10,000, amma sai in duba in ga yaran nan guda biyar na ƙarshe su ne matsala, sai in ciyo 5,000 sai mu kawo musu su ci. To kaga wannan ma'aqul ya san bashi bala'i ne. Amma inda wani abu da za a yi ko yaya, ko da kwaki za a ci, ko da farau-farau za a yi, ko 'yan naira 100 za a samu yaro a bashi awara ya ci ya kora da ruwa, ko rogo za a saya a bashi, kana da kuɗin 200 ka sayi rogo ka kawo a ɗan cici a kora da ruwa, ko ɗan damino biyu uku za ka sa ka kora da ruwa, to sai ba ruwanka da wani bashi. Amma duk wanda ka ga ya ci bashi dan luxury, to wannan ka rubuta sunansa daga cikin mahaukata. Wataƙila ma da ka karanta mushi wattaba'u ma tatlu shayatin, sai aljanun sun yi magana, dan ba daidai yake ba. Ya kamata kamar ruqya ruqya. Haka nan kawai in ci bashi dan in ci kaza, haka nan kawai in ci bashi dan in sayi takalmi mai kyau, ko shadda mai kyau, ko hula mai kyau, ko agogo mai kyau, ko waya mai kyau, in yi ta haka a unguwa bashi. To gaskiya a kwakwalwar mutum wannan a yi tunani, yana da matsala a kwakwalwar shi. Wa za ka burge? Just ka yi rayuwarka yadda kake normal. Allah ne mai bayarwa, bai bani ba to sai me? Amma dole sai na fito da kaina da bashi da cin kuɗin mutane da hayaniya, wai sai na nuna ni wani ne. Kuma duk tsawon kunya, duk girman gona akwai kunyar ƙarshe. Akwai ranar da duk wanda kake burgiya sai sun gane banza ne kai. To don me ka a fara ma? To kaga wannan zai bayu cewa wanda zaka ga ya je cin bashi sai wanda yake da larura, haja, kuma haja din kuma massa mai tsanani, to sai je ci bashi alal larurati. Wa an ibn Mas'ud anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min muslimin, babu wani musulmi, yuqridu musliman qardan marrataini illa kana ka sadaqatihima marratan. To tashdidu fihi, tsanani akan cin bashi yanda muke magana. An Saubana maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an karbo daga Sauban maulan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu qala, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man faraka ruhul jasada wa huwa bari'un min thalathin dakhala aljanna. Duk wanda ransa ya fita daga jikinsa, ya kuɓuta daga abubuwa guda uku, manzo Allah ya ce zai shiga aljanna. An zare ranka kuma ka kuɓuta, ba kai ba abu uku, to manzo Allah ya ce zai shiga aljanna. Na farko minal kibri, babu girman kai, baka da ɗagawa da jiji da kai da girman kai. Menene girman kai? Raddul haq wa gamtin nas, mayar da gaskiya. Kawai wani ya faɗa abu ka san gaskiya ne, don me zan risina in dage ba haka ba ne ba. Ko kuma a'a, yi wa mutane kallon hadarin kaji cewa kowa bai isa ba. To duk wanda yake da wannan, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai da wannan ya mutu, to ya kuɓuta daga abu na farko. Wal gululi, da gululi, duk wanda ba bai ci kuɗin haram ba. To wannan nan kaga wannan shine babban matsalan gululi. Kuma asalin gululi daman in ka ji an ce kalmar gulul, to malil am aka ci, public treasury shine malil am, sata kuɗin al'umma shine gululi. Kuɗin da mutane suka yi tarayya da shi ga baki ɗayansu na al'umma, na Mai Aduwa local government, na Katsina State, na Najeriya, kawai mutum ya je shi kaɗai ya ɗauki wasu daga ciki, wannan shine gulul. Shi yasa Allah ya ce ma kana li nabiyyin an yaghulla wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Duk wanda ya gululi ya ɗauki cikin kuɗin al'umma, to sai ya zo da shi ranar tashin alƙiyama. Ya'ti bima ghalla, sai ya zo da abin da ya gululi. To mutum ya aka ɗauki ransa bai ci kuɗin al'umma ba, kowane irin kuɗin masallaci ne, Gululi ne, kana ɗan kwamitin masallaci, kuɗin primary school ne, kana headmaster, an tara kuɗin yara na so tsintsiya ko Izal ko me ka cinye, kuɗin islamiyya ne, kuɗin ƙungiya ce ta Izala ko Jindillahi ko ma ko ta tsiya ta kuɗin ina ne, duk inda aka same ka, duk wani organization, kuma duk waɗannan in ka zo macuta suna nan a kwance. Amma da an tashi kuɗin malin an mutum sai rinka kallon kuɗin local government, kuɗin state, kuɗin federal. Ba su kaɗai ba ne ba, nan ma akwai gaggagaggan ɓarayi. To amma a kowace sakta ta rayuwarmu yanzu in za ka bi ƙungiyoyin al'umma, ƙungiyar 'yan kasuwa, ka ga badakalar da take ciki. In za ka je NUT, ka ga badakalar da kai ka ce. In ka je 'yan kwadago, ka ga badakalar da take ciki. 'Yan kasuwa, badakalar da take ciki. Masu ƙungiyar masu gyara, ƙungiyar dillalai, ƙungiyar masu sai da manja, ƙungiyar 'yan goro, ƙungiyar 'yan canji, ƙungiyar duk wannan ƙungiyoyi ka je za ka ga badakalar da take ciki ta sata kuɗin al'umma. Daman kai ka ce sata kuɗin mutane kamar da jininmu 'yan Najeriya aka yi shi. Haka ka daina ma maganar local government kawai da state government da ko ina ka je, har ƙungiyoyin addinin nan duk ka je da masallatai, kwamitin masallaci da 'yan agaji masu amso sadaka a juma'a. Akwai 'yan agajin da in suka amso duk balama da ta faɗa 1,000 ya ɗauke ya ajiye ta ajihu, kuma yana wai su sojojin musulunci sun sace kuɗin. Wala duk suna nan ana kallon su. Lokacin da aka yi magana, akwai ɗaya daga cikin masallatan juma'a a Kano muka yi magana, ake cewa na Alhaji a mitin ana cewa kuɗin nan fa ana satar su. Ya yi musu ya ce to ai 'yan agaji ne ba suke karɓa, ai agajin ba duka suke ba, akwai mutanen kirki, akwai lalatattu. Ya ce shi bai yadda ba. Har in ɗaure zai sai ce to amma aje. Ashe shi ya sa zai so yake ya tabbatar. Kawai wata ranar juma'a sai ya ɗauko 'yan dubu-dubu guda biyar, sai ya biyo ta nan gefen ya samu ya jefa a kwando, ya biyo ta nan gefen ya jefa a wani kwando, ya biyo ta nan gefen, sanda ya jefe 5,000 ɗin nan sabbi fil kar, wa'anda kamar haka sabbi, wanda kai ka san ai da kaga wannan in ka jefa ta a cikin kwando in aka zo kirge zaka ganta. Wallahi ya zo kuɗin nan gabaki ɗaya ba sabo ba, duk balaman nan an ɗauke su kawai, yan bai an 20 yan 10 duk an bar shi. Aka ji kawai ya koma ge ana ta ƙirga kuɗi, shi ya gobe ya ce tab ijam za a shiga wuta. Ana Alhaji ya tab ijam, yan wutan suna da ha'a masallaci, tab ijam. Yana ya rasa ma me zai ce, saboda ya duba dai balaman bai gansu ba. Ya tabbatar. To haka a ƙungiyoyin addini, haka a ƙungiyoyin NGOs na ƙungiyoyin mutane, ƙungiyoyin sa kai, ƙungiyoyin sana'o'in hannu, ƙungiyoyin malaman makaranta, headmastoci, menene class master da zai haɗa kuɗin abin nan, mai amsar kuɗi a dukka in ka duba za ka ga macuta ne, dandazon macuta ne muka tare a ƙasar. Shi yasa muke ta gana junanmu masifa. Illa man rahima rabbu, sai wanda Allah ya so. To wannan gululin shine babban musiba. In kana neman gyaran Najeriya, to gyaran zukatanmu kake magana. In dai ana ma magana gyaran Najeriya ko kakka wahalar da kanka, gyaran zukatanmu mu duka. Kai kanka ka fara gyara zuciyarka, shine babban matsalar. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kuɓuta daga gululi waddain, sai da bashi, shine mahallin shahid. Ka mutu ba bashi. To duk wanda ya mutu ba wannan ukun, manzo Allah ce dakhala aljanna. Dakhala aljanna sawa'un fi awwalil amr ko fi akhiril lahaza, amma dai zai shiga aljanna. Wa an Abi Hurairah, an karbo daga Abu Hurairah, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nafsul mu'min mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu. Ran musulmi an rataye shi ta da bashinsa har sai an biya mushi. Wato an tsaya cak, ba a tafi aljanna da kai ba, ba a tafi wuta da kai ba, ga ka mumini amma ana bin ka bashi. Ranar da aka biyo ka shine za a tafi. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar da aka biya ma, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana sahabin da ya zo zai yi sallah, ya tambaya ce ana bin shi bashi, aka ce ana bin sa dinare guda biyu. Allah ya juya ya ce ku yi wa dan uwanku sallah.
Wani daga cikin sahabbai ce, ya Rasulullah, yana kaina, zan biya. Manzo ce, ka yarda zaka biya? Ya zo ya mishi sallar. Kullum in ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, ma balu dinaraini, ya wane, ka biya dinaran nan biyu? Ya ce a'a. Ya wane, kullum manzo Allah sai ya ce, yaya dinarin ran nan? Sahabin nan ya ce, alhamdulillah ya Rasulullah, na biya. Ya ce, to yanzu aka daina gasa shi da wuta, an ɗauke mafa. Manzo Allah ya ce ɗumi-ɗumin wuta yanzu ya daina ji. To an ɗauke mishi fa. To kaga me zai sa maka ci? Sai dole. Amma mu gashi nan muna kallo wanda suka fi kowa cin bashi a Najeriya malaman firamare. Sun fi kowa cin bashi. Wallahi har bashin tsire da awara da wane ne, komai a tamfofi, babura, komai ci ake. Akwai wanda daman sana'arsa kawai ma'aikata su ba su kaya, kuma ƙarya ce, ba wani kayan. Kaga mutum da ATM 20, 40 na mutane ya harhaɗa, kawai masu cin bashi suna can a kwance, ya cinye bashi ya zo kuma ya ta maula a gari, ya ƙi zuwa wajen aiki, ya yi mene, saboda ya san bai da albashi. To dan me za ka sanya kanka cikin wannan tarkon? Ɗan albashinka bai kai ya kawo baka cinye a bashi. Wa an Ibn Umar, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, man mata wa alaihi dinarun, duk wanda ya mutu ana bin sa dinare ɗaya, au dirhamun, ko dirhami ɗaya, qudiya min hasanatihi, za a biya da kyawawan aikinsa. Laisa thamma dinarun wala dirhamun, domin a lokacin babu dinaran, babu naira, babu dala. Naka dole da kuɗinka za ka biya, da sallarka da azuminka su ne za a ɗauka a biya. Wa an Abi Qatada radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Qatada, Allah shi yarda da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qama fihim, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikin mu, fa zakara lahum anna al-jihad fi sabilillahi wal iman billahi afdalul a'mal. Manzo Allah ce, kun ga jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah da imani da Allah shine mafi fifikon jihad aiki. Faqama rajulun, sai wani mutum ya ce, faƙala ya ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a ra'aita in qutultu fi sabilillah, shin ya kake gani in aka kashe ni domin Allah, ta hanyar tafarkin Allah, atukaffaru anni khatayaya, shin wannan jihadin da wannan shahadar da na yi za ta goge min laifuffuka na? Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da shi, na'am, in qutulta fi sabilillah, in aka kashe ka akan tafarkin Allah, wa anta sabirun muhtasibun, kana mai haƙuri, kana neman lada, muqbilun ghairu mudbirin, kana mai fuskantar abokan gaba, ba ka juya baya da gudu ba aka kashe ka. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan manzo Allah ya ce, kaifa qulta, ya ce ya ma ka ce? Kaga bayan manzo Allah ya bashi amsa, to sai kuma Jibril ya zo ya faɗa mishi amsan nan da ka bayan manzo Allah akwai wata alama, akwai gyara. To da mala'ika Jibril ya zo ya faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka, sai manzo Allah ya ce, kaifa qulta, ya ma ka ce? Wannan shine nabiyyun bi ghairi wahyi lam yatasarrafu. Manzo Allah da wahayi yake tasarrufi. Duk wanda kaje ya ce wai shi ya kai inda sai abin da ya ga dama, ƙarya yake, shaidani ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba duk wanda kaje ya ce in kana son Shehu kaza, duk abin da kaga dama ka je ka yi, ƙarya yake wallahi. So yake sa ka wuta, ƙarya yake. Ba wani shehi da zai iya ɗauka ma ko zunufi ɗaya, ƙarya yake, babu shi a duniya, ƙarya ne. Kai za ka ɗauki a kanka kayanka. San Shehu kaɗai bai shigar da kai aljanna, sai kayan aikin da Shehu ya yi na shiga aljanna. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, kaifa ƙulta, ya kace?
Ya ce ƙala, ya ce a ra'aita in kutiltu, abinda na ce shin me ka gani in aka kashe ni fi sabilillahi, a hanyar tafarkin Allah, a tukaffaru anni khatayaya, shin wannan shahadar za ta yafe mun, za ta kankare mun zunubaina? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na'am. Manzo Allah ya ce eh, in qutulta fi sabilillahi, in dai aka kashe ka domin ɗaukaka kalmar Allah, wa anta sabirun muhtasibun, kana mai haƙuri da kuma neman lada, muqbilun, kana mai fuskantar abokan gaba, gairu mudbirin, ba juya ba kai da gudu, illa daina, abinda wannan shahadar ba za ta kakkare ma ba shi kawai. Fa inna Jibril alaihi salam qala li zalik, yanzu mala'ika Jibril ya faɗa min yace illa daina. To malam, shahada fa ta kasa karkare bashi, ta kankare zina, ta kankare riba, ta kankare kisan mutum, ta kankare komai, amma ta zo ta kasa kankare bashi. Manzo Allah ce illa dain. Shi yasa kaga jihadi a ƙasar da ake jihadi ake ɗaukaka musulunci ba wani abin da ya fi shi, domin nan jihadi ne na Allah ba fitina ba. Yanzu kamar a Falasɗin yanzu aka ga jihadi ne, ƙasar su ce, musuluncin su ce, alƙiblar su ce, an ƙwace musu gonakansu, an ƙwace musu garurukansu, an ƙwace musu muƙaddasat tsarkakan nasu, an ɗaɗɗaure su, an hana su fita, an kori mutane da yawa ana an ga musu, amma wasu suka zauna duk bala'in nan da ake suka tsaya. A nan za ka san cewa a cikin muminai har yanzu fihi rijalun, akwai mazaje da suke yin aiki. Ko ba abin da ake nasara ce su waɗanda ba musulmi ba da musulmin da aka wanke musu ƙwaƙwalwa, waɗanda boko da yahudanci ya tasiri a zuciyarsu, gani suke ai duk irin waɗannan, wani gani yake ma 'yan Falasɗin ɗinan don me ba su sallama ba, ai ba irin ka bane ba. Allah ya san su waye ya ajiye su a wajen, shi yasa bai ajiye ka a wajen ba, ya ajiye mu a nan. Ba abin da ba a yi musu ba, amma ka duba a kashewa mutum a'ilarsa gabaki ɗaya, family ɗinsa gabaki ɗaya, sai shi ɗaya, amma yana kabbara kuma shi ma yana fita. Duk wanda za su kashe su kashe. Yanzu sun kashe Yahya Sinwar kwana 4-5 da ya wuce, yanzu gashi duniya ta ɗauka, wannan kaɗai ya isa falala. Mutumin da kai shekara 61 a duniya, to kuma dama ai rayuwar ta zo ƙarshe. 61 yake, kuma a cikin 61 ɗin nan shekara 23 a kurkuku ce. An haife shi dama a camp na refugees, na laji'in, refugees camp aka haife shi. Yana ɗan shekara 23 aka kama shi aka ɗaure, sadda ya shekara 23, yana ɗan shekara 26 kai, sadda ya shekara 23 a kurkuku. 23 ya ɗebe tsammani, amma yanzu wasiyar da ya rubuta kai har lokacin ba abin da ya girgiza shi, yana jiran ya samu chance bayan kuma an yanke mishi mutuwa. Ya fito kuma ya zama ƙa'id na Hamas, kuma duk propaganda da turawan yamma za su yi a kan shi sun yamma. Yanzu ku duba ku ga yadda an America da Turai da Rusiya, yadda China, na ga videos clip clip na turawan yamma da China da menene wanda suke magana a Sinwar, ya fi miliyoyi suna nan. Yanzu kawai magana su ake a duniya saboda ƙarerrayar da aka shirya a kan shi. Netanyahu ya fito ƙiri-ƙiri ya ce yana can, dalilin da muka kasa kashe Yahya Sinwar, yana can a tunnels, yana cikin wannan ramukan a ƙasa, a tunnels ɗin da yake ciki ya ɓaɓɓoye kansa. Ya fito ya ce yana nan ya zagaye da kanshi da hostages ɗin nan, wannan duk waɗannan ribatattun yaƙin ya zagaye kansa da su, shi yasa ba mu kashe shi ba. Ya fito ma yanzu aka ce ai shi ya anshi kuɗi ma ya silale ta Misira an kai shi Qatar, yana funduk, yana 5 star hotel a zaune da daloli da kuɗi. Ku kuna nan kuna ta kashe kanku, aka yi ta yaɗa.
Amma me ya faru? Su da kansu suka faɗa a duniya inda suka same shi a filin daga. Sun ce sun haɗu da wasu mutane uku da aka yi kusan 24 hours ana gwabza da su, da kayan sojoji sun rufe kansa haka, idansa ake gani. Mutum uku sun kashe biyu, ɗaya suka bi shi ya fita da gudu, aka sama drone tana ɗaukar hotonsa har ya shiga wani gida. Ya tsaya ya ɗauki bindigansa ya ɗaure nan inda tartashi ya harbe shi, gashi nan ya ɗaure da tsimma, ya ɗaure ƙafarsa da yake rauni, yana shirin fitowa drone ya zo. Drone ɗin da aka tura ɗaukar da sanda a hannunsa yana kaiwa drone ɗin, sannan kuka harbe shi. Duk ba ku san waye ba. Kada kuka harbe shi, aka zo aka gan shi, suka yanki ɗan yatsarsa nan, suka tafi da ita, suka auna su ga waye, sai suka ga Yahaya Sinwar ne, kuma suka faɗa duniya Yahaya Sinwar ne, mun kashe shi. Wannan fa shine shugaba. Yanzu kana bin wannan shugabannin, ina zaka koma baya? Shugaban da ba yana filin daka, khattin nar, yana layin wuta yake, da shi ake gabza gaba da gaba, alhali duk abin da yake so a duniya da ya so za a yi mar, amma yaƙi. An nemi ya taho ya zo Misira a bashi mafaka, ya zo Turkiya, ya zo Qatar, an nemi duk inda yake so a duniya ya zo a saukar da shi da iyalansa, amma yana nan Gaza ɗin duk wannan shekara ɗayan da aka yi. Sai yanzu ma abubuwa suke fitowa, duk yaƙin da ake da sinafas ɗin da suke kashe Isra'il da abin nan duk ma yanzu ake ɗauko hotunansa, ashe shi ne, kuma tsoho ɗan shekara 61. Kuma dama ita a lokacin da suka ce su a duniya ba wanda suke so su kashe sai shi, ya fito ya maganganu ce ni kisa na menene, damun wal mautu fi sabilillahi asma amanina, mutuwa domin Allah shine kullum muke faɗa, ƙwaƙwalwa abin da muke nema. In kun kashe ni kun kashe me? Daman ai ya ce kullun duk mutum, kowane mutum da ka gani a duniya, inda hu yaumain, kwana biyu gare shi. Yaumun qaddara lahu, akwai ranar da aka kaddara ma, akwai ranar da ba a kaddara ma ba. Ranar da ba a kaddara ma mutuwa ba, duk bala'i sai ka wuce ta. Ranar da aka kaddara ma duk abin da kake sai ka tafi. Kowa haka yake. To yanzu kaga wannan sai yanzu kuma ya zama wani hero a duniya. Duk inda ka duba shi ake magana. Ƙasashen Larabawa, arna, kafirai, sai postin suke, makaryatan banza, kun ce mana yana can ya kare kansa da waɗanda aka kama, kun ce mana yana tunnels can a ɓaɓɓoye, kun ce mana yana ƙasashen duniya ya bar mutanen shi, ashe shi yana kattin nar, yana wannan layin na wuta, kuma shi ne shugaba. Kuma ba abin da su kansu 'yan Hamas ɗin sun yi manyansu a waje, a zo a zauna a yi menene, yana cewa a'a, mutanen nan mun gama mufawadat, mun ƙyale ku. Yana cewa duk wani tattauna da za a yi mun ƙyale ku, duk wani diflomasiya da siyasiya da za a yi an gama, ku ƙyale mu kawai. Tunda an yi, me ba a yi ba? Kan David, Madrid 1, Madrid 2, kan Baby, menene, ko ina duk an yi ta ɗaya, ta biyu, ta uku, an yi ittifaƙiyya, zaman sulhu, an tsara abubuwa ya fi 10. Duk abin da aka ƙarrara Isra'ila batta yi, Falasɗin ne suke yi. Ya ce shi kenan mu yi ta bin ko haka, kun gama da ƙasanmu, kullum sai dai a je a ja mu mufawadat, an zo za a tattauna dialogue, mu je dialogue ɗin a yi ƙararat tun daga na 1940 to date. An je Oslo so biyu, an je Madrid so biyu, an je Sharm el-Sheikh so biyu, an je ina ne, an je Beijing, an je Camp David, an duk mun zagaye duniya. Amma ba abu ɗaya ban ɗaya na abin da ake yi Isra'ila ba ta taɓa cikawa ba. Mu muke cikawa. Kullum tanazulan ne ƙasashen musulmi suke. Ya ce yanzu is enough, yanzu ba wani muhadasat, ba wani tattaunawa. Kaga waɗannan shine ɗan adam da yake da manufa, ɗan adam da ya san menene darajar gobe kiyama. Su kaga a ƙasarsu shine, kuma sun tsaya, an kashe shi amma bai mutu ba, ya zama ramzi yanzu na al'umma. Kuma damar ranar mutuwarsa kuma ka shekara 61, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma da aka aiko shi da addinin gabaki ɗaya shekararsa 60. Shikenan. Dama wannan umur ɗin wani ma ya zo ya aika ka lahira ya taimake ka kuma akan manufarka. Wanda bai san manufa ne shine bayan ya shekara 60 yake ci gaba kuma da ƙazanta da fandan-fandan da tara dukiya. Ka shekara 60 me za ka yi a duniya? Ko gwamnan aka baka kamata ka ce baka so, ko wani ɗan majalisar jiha ko tarayya ko wani shugaban ƙasa, in dai ka shekara 60 wallahi kamata ka ce baka so, a ƙyale ka kawai ka yi ta zikirinka aka koma ga Allah. Me kuma za ka yi after 60 years? Me za ka zo ka yi? Ka gama duk wani bishin da za ka yi, ya kamata a ce ka gama da duniya. Yanzu ka fara bayi bayi, ka sallame ta kafin ta sallame ka. Da hayaniya da za ka yi shekara 20, 30, 40, 50, shi kenan ka yi ta bindin bindin ɗinka. Da ka kai 60 to duk wata cuwa-cuwa cire kanka, duk wani ƙulla-ƙulla cire kanka, ka sake ka zama tsohon biri, ka fi kowa ɓarna bayan ka shekara 60. To duk wani shugaban jam'iyya kai ne, shugaban elders kai ne, shugaban delegate kai ne, duk wani waki, duk wani taki da aka kawo a local government kai za da kai za a haɗa a cinye, duk wani taimako na gwamnati kai za a cinye, kuma ka shekara 60, ai ba kai wa kanka adalci ba. Me kuma za ka ƙari da shi? Ya kamata ku kirawo matasa ku ba su waɗannan abubuwan sai ta fandan-fandan ɗinsu. Saboda rayuwar sittuna au saba'un a amara ummati, manzala ce shekarun al'umma na 60 ce ko 70. Da haka malamai suka ce ba su fi 10% ba suke haura 70 a cikin al'umma manzala sallallahu alaihi wasallam. Sauran duk mutuwa suke. Shi lokacin da ka kawo wannan gabar, to you have to be very careful na cewa to yanzu bari in fara sallamar duniya. To shi ya kai shekara 60. Haka muna fata Allah maɗaukakin sarki ya karɓi shahadarsa. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ba su nasara. Allah ya taimake su. Allah ya kawo musu ɗauki. Allah ya karya Isra'ila da 'yan kanzaginta. Allah ya karya Isra'ila da 'yan kanzaginta. Allah ka taimake mu a ƙasar nan ta Najeriya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka taimaki shugabanninmu ka sa su mana adalci. Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa. Allah ka kawo mana sauƙin al'amura. Allah ka yaye mana duk abin da yake damunmu. Ubangiji maɗaukakin sarki ka kawo mana ɗauki. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ka taimake mu duniya da lahira. Ka amsa mana buƙatunmu duniya da lahira. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da 'yan uwanmu da malamanmu. Idan tamu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.